Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan fitar su Momi ne ta fara magana ta ce dama na ƙi bin su ne don mu samu keɓewa da ke Khadija. Da sauri na ɗago kai ina kallon Momi ɗin. Ta ce Khadija, na san irin zaman haƙurin da kike da wannan matar, don haka ki ƙara a wanda kike da shi. Kada ki yarda daidai da rana ɗaya ta gane kin karaya da al'amarinta. Don ta haka za ta gano takunki a gidan nan, ki zama jarumar mace a gidanta kamar sauran jaruman matan da suka sha gwagwarmaya a gidajen aurensu kafin su tsaya da ƙafafunsu. Sannan a hankali idan kin yi haƙuri kuma kika ci gaba da wannan ɗabi'ar taki, za ki cimma nasararki da yardar Allah. Sai dai abin ne da kamar wuya don akwai tafiya, amma sai dai kamar gobe a wurin Allah in dai da rayuwa. Ba wanda ya tsammani za ki samu sauƙi a wurin mijinku haka, sai gashi Allah da ikon shi. Na fahimci biyayyarki gare shi ya jawo miki mutunci da ƙima a idon shi. Ba wai kwanciyar aure ba ne kawai jin daɗin aure, a'a, har da yi na yi bari na bari da gyara da haƙuri da rayuwa ga abokan zama. Ni a fahimtar Nafisa da na yi, ta ta'allaka ne kawai da kwanciyar aure a tsakaninku, ba wai ta damu da kula da rayuwar miji ba ne. Shi namiji kana sata zuciyar shi ne ta fanni daban-daban, irin kyautatawa da kulawa a gare shi da nuna damuwarki. Na san duk kin san da waɗannan abubuwa, amma sakaci da shi wasu mata a yanzu suke yi ne ke jawo musu matsala a gidajensu. Kin ga kamar Fati an san akwai asiri, amma asiri ya cimma hali dama, don ko banza haka take kamar dutse, babu marmari a tare da ita. Yanzu damar ki ne Khadija da zaki nuna naki bajintar ga kowa na baban gida a san ba auren banza ya ƙara ba. Kowace mace dama da dalilin auro ta a gidan mijinta, amma ɗan akasi kaɗan zai iya ɓata ta ga ba wai ga miji shi kaɗai ba. A'a, har ga kowa da ke tare da shi. Dan Allah Khadija, kin dai ga ƙannen mijinki a tsaitsaye suke ko gare mu matan ubansu wani lokacin sai mun haɗa da haƙuri da su. Haka ke ma nake mai jan kunnenki a kansu, kada ki yarda ki samu matsala da su ta kowane fanni na zamantakewar ku da su. Dan Allah. Ko ɗan zaman nan da muka yi tsakanin jiya da yau ya kamata ki fahimci wani abu daga gare su, irin halayyarsu da sauran kalamansu zuwa ga Nafisa. To ke sai ki yi amfani da wannan damar ki toshe wannan kafar da ta saki damar ta a gare su, ki gyara ta yadda zai zama kin kawar da duk wani shakku na gidan nan a zuciyarsu. Ina faɗa miki haka ne don ɗaukar ki da na yi tamkar ‘yar uwata ta jini, don albarkacin Amina ga ta nan, shawarar Amina har goben baya wuce ni da kika gan mu nan. Haka ni ma nawa baya wuce ta, a haka muke zaune muna rufawa kanmu asiri ga matsalolinmu. Akwai canji ƙwarai da aka samu a gidan nan ta dalilin ki ne, kuma sai ki daure ki rungumi Allah da mijinki. Banda yawan fushi kan abin da bai kai ya kawo ba a ɗauke shi da zafi. Har yau uwar zama ta fahimci kuna da matsala da mijinki ta ji daɗi ko a bainar jama'a. A yi miki abin da ba daidai ba, kada ki yarda ki nuna har mutane su gane hakan gare ki. A jiya zuciya na sauke bayan ta ƙare maganarta da faɗin Allah ya mana jagora ya shige mana gaba da amin. Na ce Momi na gode, insha Allah zan kiyaye da yardar Allah. Ya Amina ce ta karɓe da faɗin dan Allah Kadi ki yi amfani da maganganun da mutane suke faɗa miki. Ko da yaushe ki jajirce a gidanki, ki mai da komai ba komai ba. Dawowa sa'an ta amarya ya yi daidai da isowar shi gidan, ya dawo ya sallama shi sai da ya sa aka cika musu bayan motarsu da tsaraba suka yi mana sallama suka tafi. Bayan tafiyarsu ne ya ɗan shigo, bai zauna ba saman ɗakin shi ya shiga. Bai daɗe ba ya fito. Su Nafisa na zaune a falon, ya ɗan tsaya da ita ya yi magana, daga nan ya shigo fat ɗina ya same mu. Ina gyara wurin ya gaida Maryam da ke kicin tana wanke kayan da muka yi amfani da su a bakinmu. Ya ce da ni, ya kamata a samo mai taimaka maki da aikin nan haka. Na ce zan sa Hajiya Mama ta duba min a Kaduna idan za a samu a turo min. Ya ce ba za ki magana a samo miki a gida ba. Fuskata na yamutsa na ce mai zan dai fi so a Kaduna don can gaskiya ban san wata mace za a ɗauko min ba yanzu kam.
Ok, zan mata magana mu ji ko akwai wacce za a turo miki ɗin. Ni zan koma ofis sai yamma idan na dawo. Allah ya tsare, a dawo lafiya, na ce mai. Yanzu na ɗan sassauta ɗaure fuskar da nake mai kwana 2 a gidan. Na jin zafin abin da ya min a kan Nafisa, don ni jin zafi ne shine bai kula ni ba, kamar ba mutum ce ya bari a ɗaki ya fita ba. Sai kuma faɗan da ya min don me na fita school a ranar, duk da na faɗa mai a motar gida na fita, kuma yake ganin laifina da yin hakan. Bayan mun gama komai ne mun zauna da Maryam muka ɗan yi hira har barci muka yi, after 4 ta ce za ta koma school. Ban so ba, sai dai ba yadda zan yi da ita don dole ta koma ɗin. Bayan tafiyar Maryam sai na ji zaman ba daɗi. Ba na ƙuryar ɗaki, ba na falo, a ƙarshe dai na dawo falo na zauna da takarduna ina dubawa a hankali. Lokacin ayyuka ne, amma sanin cewa ba ni ce da girki ba sai ban damu da in aiwatar da komai a gidan ba. Dan ba hurumi na ba ne yin hakan yau. Wayata da gefe na ne ya ƙara, na ɗauka, yaya Amina ce ke kira na. Na ɗauka, take faɗa min bayan mun gaisa wai sun isa tun ɗazun, yanzu take shigowa gida. Na ce sannun ku da hanya, su boy dai na san sai zuwa gobe za a ɗauko su ko? Ta ce na ce a kawo min su yau don gidan ya shiru babu su. Na ce wallahi haka nake fama da kaɗaici yanzu haka. Ɗazun nan ma bayan wucewar ku yake min magana in samo mai aikin da za ta ɗebe min kewa. Ni kuma na ce ba wadda zan samo sai dai ya yi ma Hajiya Mama ko Momi su sama mana. Ta ce kina ganin a ɗauko miki wata ta fannin su zai fi? Na ce ni haka nake gani anti, dan kin ga irin ƙorafin da ake yi akan Nafisa da 'yan uwanta a gidan ko yaushe. To sai kuma ni in je in ɗauko nawa in kawo gidan anti. Ke ɗibar hauka za ki yi irin nata? Ai ba zai wuce mutum biyu ko uku ba ko? Na ce wai anti in kai su ina? Yaya Amina, ina zan kai mutum har uku haka nan? Ta ce yanzu dai za mu tattauna da Momi mu ji inda ya dace a sama miki ɗin, amma ai ko can gida ba za a rasa irin 'yan ƙauyen Dukko ɗin nan ba masu neman aiki. Mun yi sallama da ita na kashe wayar tare da tunani a raina. Miƙewa ne na shiga daga ciki don in watsa ruwa kafin lokacin sallah ya yi. Misalin 8 ya ƙaraso gidan nan, falo ya samu Nafisa da iyalanta zaune tana waya. Gaida shi suka ɗan yi ba wani cikin kulawa ba. Ƙare waya tai tana ɗago kai gare shi, ya ce da ita ya jikin naki? Ta ce da sauƙi. Tana ƙoƙarin miƙe ƙafarta akan ɗan stool ɗin da ke gabanta. Bai tsaya ba ya ce bari in shiga daga ciki in watsa ruwa, ya sa kai ya fara tafiya. Ta kira sunan shi da faɗin Samad. Ya jiyo yana kallon ta, ta ce ban ji ka yi min maganar kuɗin da na tambaye ka ba ɗazun da za ka fita. Ya mata wani irin kallo tare da sauke nauyin ajiyar zuciya. Cikin ɓacin rai ya ɗan rintse idon shi na ɗan daƙiƙu, sannan ya buɗe tare da kallon su gabaki ɗaya da ‘'yan uwanta. Ya ce Nafisa, na sha faɗa miki ba na son irin wannan ɗabi'ar da kike min. Ke wai kullum baki da zance ga mutum sai na maganar kuɗi. Shi kuɗin nan ko gina shi mutum ke yi, ai yana wahala gurin ginawa ko? Ta ce idan ban tambaye ka ba wa kake son in tambaya ya bani in yi lalurar gabana da shi? Ya ce saboda ke baki da wayo ko? Saboda ke baki da wayo ko? Ya watsa mata rara ya bar ta a gurin. Har ya shiga wanka yana tunani a ransa, al'amarin Nafisa yana ɗaure mishi kai. Ya rasa abin da take yawan yi da kuɗi haka. Don kullum cikin jero mishi lalurar kuɗi take a gidan. Babu abin da ke cikin zuciyarta sai zancen kuɗi. Bata san ta sauke haƙƙinta na aure ba gare shi. Duk ƙoƙarin da yake yi a kanta da ‘'yan uwanta a gidan ya lura Nafisa ba ta ganin hakan. Me ya amfanin bata kuɗin matar da bata san ƙimar shi ba? Ganin al'amarin na son damun shi a rai yayi gaggawa cire tunaninta a ran shi, ya watsa ruwa a gurguje ya fito. Bai tsaya dogon shiri ba ya nufo fat ɗina don ganin halin da yake ciki, don bai ji motsina ba a gidan. Kai tsaye da ya fito fat ɗina ya nufa. Nafisa da ke zaune ta bi shi da mayataccen kallo cike da jin haushin shi da zargi a fuskarta. Shigowa ya yi lokacin ina falo zaune a ƙasa. TV na aiki, ga cup ɗin tea da cake a gefe, ina riƙe da takarduna ina assignment. Kaina na ɗago ina kallon shi tare da mishi sannu da zuwa, ya samu wuri ya zauna tare da faɗin ɗauko min abinci in ci a nan. Kallon shi na cikin mamaki na ce ba nan kake ba fa yau ai, shi yasa ban yi girki ba. Ya ce kenan baki girka komai ba? Na ce cikin girgiza kaina gaskiya ban yi komai ba, yanzu ma tea na ɗan haɗa kaɗan kada in kwana da yunwa a cikina. Ya ce amma kin san dai Nafisa jinya take yi ko? Don haka ba hujja ba ne ki ce baki girka min abinci ba. In ba a nan zan ci ba ke Idan ba a nan nake ba, ke ba za ki ba cikinki ba kenan?
Na jira ya gama faɗa in faɗa mishi dalilina na ƙin yin girkin da na yi, don zai kawo wani fitina tunda dai ita bata ce ba za ta iya yin girki ɗin ba sai da ya gama. Na ce ina gujewa abin da zai haifar da wani fitina ne a gidan nan, tunda ba ita ta ce ba za ta iya hidima da kai ba. Kuma ni na gani kaɗai ce yau, shi yasa ban girka komai ba, tea ɗin ma zai ishe ni in kwanta ai. ‘Yar gurin Nafisa ce ta shigo babu sallama, ya daka mata tsawa ya ce ta koma ta yi sallama kafin ta shigo. Ta koma baya sai ta yi sallama ta shigo ta ce mamansu na kiran shi a falo, ya ce ya ji. Ko da ta fita ya ɗan daɗe zaune a gurin, ya yi waya yana ba da saƙon abin da za a so mai ya ci. Ya miƙe tare da faɗin ina zuwa. Yana fitowa ya same ta ta cika fam tana jiran shi, a gaban ‘yan uwanta ta hau shi da faɗa. A kan me zai tafi ɗakina bayan ba ni ce da girki ba? Ita ba ta son cin amana, dan an raina mata. Dan an raina ta zai zo gabanta gaban kowa ya shige ɗakina ya zauna. Nafisa, wai me kika ɗauki kanki? Ba zan shiga ɗakin matata ba don kina zaune ko me? Ina mutanen da kike faɗi a gabansu na shige? Take ta ji zafin zancen shi, dan ita da ‘yan uwanta ya raina ma hankali yake faɗin ina mutanen da zai ji nauyinsu. Ta ce to bari in faɗa maka, in ma mayaudariyar ba ta faɗa maka yau ni ce da girki a gidan nan ba, kai ma ka sani, da haka ban ga dalilin shiga ɗakin ta ba yanzu. Wai ke kina da hankali kuwa? Ban da shi, kamar yadda kake kira na kullum mara hankali. Sai kai min, ya ce ta ya za a sallamo ki daga asibiti yau kan lalura kuma likita ya faɗa miki dokokin da za ki tsare, ki ce wai za ki wani girki can a gidan nan. Dama na san haɗa baki kai da likita ya faɗa min hakan, don ka samu damar keɓewa da matarka, kun maida ni can ko? Idan mun haɗa baki da likita ya faɗa miki haka, haɗa baki ne da shi. Jini ya zubo miki sai ta ce wa ya sani ma ko haka ɗin ne. Wai kai ma baka da zuciya ne? Me kake tsinta wurin wannan yarinya da ka rasa a wurina? Banda ta taya ka kwanan banza da take yi kullum. Amma ban ga laifinka ba, dan ka yi hakan tunda dole ka rarrashe ta kada asirinka ya tono. Ta gane kai mace ne a gurinta. Ya ce, eh, lallai Nafisa na yarda yau. Tunda kin faɗa da bakinki, ashe kin san sharrin da kika yi a hakan? Ta ce ban yi komai ba amma na san haka ne ma. Idan taya ni kwana take yi ya zama laifi ne ta yi ƙoƙari tunda ta san haƙƙina a kanta, ta taimaka min. Yau dai ba inda za ka tafi, ta riƙe taimakonta an yafe. Dan mai abu ta dawo yanzu ko dan Allah. Dan Allah ba zan iya shirmanki ba kullum faɗa akan abu ɗaya. Yarinyar nan bata ko san kina wannan haukar ba dan ita tana da hankali ta fi ki kaifin tunani. Ta ce dan ta fi ni iya kisa ba cike ciki dai ne tare da kai muka yi kuma tare za mu raine shi a gidan nan, ka ji na faɗa maka. Ga inda iyalinka suke suna buƙatar taimakonka, za ka shige wurin mara moriya. Juyawa ya wuce ya bar ta. Bai yi nisa da tafiyar shi ba mai saƙon shi ya sallama ɗauke da saƙo a hannun shi. Ya karɓa ya ajiye musu leda ɗaya ya wuce da sauran fat ɗina. Bata fasa faɗa ba da shi tana saman bakinta. Shigewa ya miƙa min yana faɗin gyara min ɗaya in ci. Yanzu da ya kai ma ka ji dai da kunnenka, ka ji da kunnuwanka abin da nake faɗa ma yanzu. Waya ta buga mai ya ta ringin ya ki ɗauka. Sai cin naman shi yake yi ya ƙyale wayar yana ta ringin a gefen shi. Ni dai suna cikin rikicinsu na rufo ƙofar fat ɗina na bar su can suna yi barci ne ranar sosai saboda ɗan nauyin mutanen da na sha kwana biyu. Ban samu zuwa gidan Anty Hauwa ba sai da aka kwana 4 don jigilar karatu da nake fama da shi. Gashi yanzu girki da nawa da ba nawa ba duk ya zama min dole in yi saboda a fat ɗina yake cin abinci. Duk da Nafisa tana zaune a gida tana bed rest, amma hakan bai hana ta aiwatar da sharrinta na sharri kamar yadda ta saba a kan mai gidan da ni ba. Burinta kullum shine ta wayi gari ta ga ta daina ganina a cikin gidan. Gabaki ɗaya, don haka ne kawai take ganin samun kwanciyar hankalinta da ta rasa. Yanyala ta isa lafiya a cikin kwana 2 da ta yi a gida mai Yanyala ta isa lafiya a cikin kwana 2 da ta yi a gida. Na Nafisa aiki ya gama haɗar musu.
Surkullen da zai bata ta kawo wa Nafisa ɗin, inda ya jaddada mata za su ga haske sosai a aikinsu. Bata ƙara kwana a ƙauyen ba ta shigo mota ta juyo Najeriya cike da gajiya da bautar uwar gijiyar tata. Bata iso Abuja ba sai washe gari bayan ta sha baƙar wahala a hanya ta iso gidan a gajiye da ita. Ina ƙofar gida na shirya zan tafi gidan Anta Hauwa na ga isowarta, alamar rashin gaskiya ƙarara a tare da ita. Ni ko kallo ɗaya ne mata na ji gabana ya faɗi. La ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin na faɗi. Ta gota ni kamar mara gaskiya da ita ta shige, na bi ta da kallo ta gefen ido. Sai kama kama take yi. Direba yana jira na mu tafi, na buɗe mota na shiga. Har mun ɗan yi nisa da gida sai na tuna ban ɗauki tsarabar da na saya wa Anta Hauwa ba. Na ce ya juya, na yi mantuwa a gidan. Ya juya kan motar muka koma gida, na fito don in ɗauko tsarabar. Suna falo zaune yadda na bar su. Sai Yanyala da ke ta fitar da magunguna daga cikin jaka tana ma Nafisa bayanin su. Daidai ta ɗaga wani farin kwalba da ruwa a cikin safari tana miƙa ma Nafisa na shigo falon, gabaki ɗayansu sai da suka razana da ganina a wannan lokacin. Ban bi ta kansu ba, na buɗe fat ɗina na shiga na ɗauki abin da zan ɗauka na fito. Ina rufe ƙofar ina karanta addu'ar neman tsari da kariya a wurin Allah. Na sake ficewa ba tare da na kula su ba, na samu direba muka wuce. Har lokacin gabana bai bar faɗuwa ba har muka isa gidan Anty Hauwa. Da ba wani nisa ne ba dan a unguwa ɗaya muke da su, sai dai akwai ɗan tazara kaɗan. Na samu ba ta nan sai ‘yarta da ta zo hutu daga Saudiya da muka zauna da ita muna hira. Dama mun saba tun a waya da ita, idan Maryam ta kira ta. Takan bani mu gaisa, da haka har muka saba ɗin da ita. Sosai muke jin daɗin hirarmu wanda ba wani hira ba ne sai na yanayin karatun na ƙasarmu da inda take karatu a Saudiya. Mahaifiyarta da ta bugo ma waya ta shaida mata zuwa na ne ta dawo da fara'ar ta fuska. Da fara'a a fuskar take taro na, har ƙasa na kai ina gaida ita. Zuwa ta inda nake tana faɗin, "Kaya ba Khadija, zauna mana. Ke fa yanzu ba baƙuwar gidan nan bace, dan gashi ma yanzu na ji mamakin ganin wannan mai kama da kurar ta saki jiki da ke haka har kuna dariya." Humaira ta ce, "La mami, na san Anti Khadija fa, tun a waya mukan gaisa da ita time to time, har zancen aurenta na sani." Leda da na shigo da shi ne na miƙa ma anti a cikin ladabi ina faɗin, "Ga tsaraba nan ba yawa na riƙo miki, anti." Karɓar leda ta tana buɗewa da sauri ta ɗauko kai tana faɗin, "Kai kai kai Khadija, wannan tsarabar manya haka duk ni ɗaya? Gaskiya wannan ba abin fitarwa ba ne kowa ya gani, wannan sai idan na shiga ɗaki ne kaɗai." Humaira da ke kallon uwar ta ce, "Mami, idan na ji kin faɗa hakan rowa kike son yi mana kenan. Anti Khadija, me kika kawo ma mami take ƙoƙarin yi min rowa?" Ta miƙe zuwa wurin uwar sai ta ɗauke leda ta ɓoye, nan suka kama ‘yar ɓuya da uwar. Sun bani sha'awa sosai yadda suke yi da uwar nata kamar ƙawayen juna. Ƙarshe dai sai ta buɗe ledar, Humaira na gani ta faɗa jikin uwar tana murna tare da faɗin, "Wai, mami, ashe da rabon zan ci wannan abin." Tambayar yar ta yi meye sunan abin, ina kallon su ina dariya daga inda nake zaune. Juyawa anti ta inda nake tana faɗin, "Khadija, faɗa mata sunan shi." Murmusawa ne ina faɗin, "Kilishi. Wannan anti ba na nan ba ne, na Kebbi na aika aka sayo min dan ya fi daɗi. Kai bari mu ɗana mu ji." Ta ce tana buɗe ledar ta ɓalle kaɗan ta miƙa ma Humaira ɗin. "Wai anti," ta ce bayan ta gutsura ta tauna ta ce, "wannan wani gari ake yin shi don Allah?" Na ce wata course mate ɗinmu ce ta kawo take siyo shi, mijinta ɗan can ne, wai kilishin Gwandu. Gaskiya wannan ya ci sunan sa na ainihin kilishi irin na da wanda muka sani kenan. Salama Maryam muka ji muka amsa, anti tana ƙoƙarin ɓoye ledar a bayanta. Dan ganin shigowar Maryam ɗin. Na ce, "Anti, ai ba san kin ɓoye ba. Dan na ɗibar mata nata jiya da aka kawo min shi. Wannan naki ne na kawo miki." Zama Maryam ɗin ta yi kusa da ita suka sa ta a tsakiya, nan suka farma kilishin da ci. Maryam ce take faɗin ta buzuwa, ashe kin samu shigowa ɗin. Hararta ne na ce, "Ba buzuwa ba, buzaye." Anti ta ce, Kin ga na manta wannan 'yar kwaɗayin ta cika ni da surutun banza, wai ya kuke a gidan?" Murmushi na yi tare da faɗin, "Muna nan dai Anti Humaira. Muna nan dai yadda muke anti." Humaira ce ta miƙe tana faɗin, "Mami, kawo leda in kai miki ɗaki in ɓoye." Ɓoye leda ta yi a ƙasan take cewa, "Sai mun raba. Na ɗebo wa daɗin ku. Na san kin san yana son shi sosai shi ma." Humaira ta shige a shagwaɓe, uwar ta jiyo gare ni tana faɗin, "Ke dai ina jin ki ƙanwata.
Na ce suna can yanzu ma na bar su kamar kullum. Nan nake labarta musu abin da na gani yanzu kafin in fito. Ta ce ai in dai wa'innan ne aikin su kenan ba fasawa za su yi ba. Ko ba su ci riba ba, ke dai dama abin da yasa nake neman ba wani abu ba ne sai in ƙara faɗa miki ki kula sosai. Ina son ki koma classic lady sosai Khadija. Kin ga kwalliyar nan yana ɗaukar hankalin maza sosai tunda dai irin mazan nan naku da suka ga yara ga kuma sinadarin hannunsu shine kuɗi. Ki dage sosai kada ki ji ƙiwar komai ki dinga masa abincin da ya fi so kina daurewa a gurin shimfiɗa. Ki nuna mai cewa ke ma gwana ce ta wannan fannin har kin fi shi iyawa. Dariya Maryam ta tare da faɗin Allah ya sa anti wannan kamar kifin rijiya take fa. Ba abin da ban faɗa mata ba. Wannan kuma wani abu ne da ke ƙara haska kwarjini ga miji. Khadija shi yasa za ki ga wasu mata ba kyau ne da su ba amma miji yana ji da su kamar ya lashe a gida. Dan idan kika tsaya wasa, ai duk inda kike tunanin za ta tsaya Khadija za ki iya tsayawa. Me ake so a gun mace gyara da wayewa yanzu duk kina da su. Na san kin fi wannan matar ladabin aure a gare shi so kina da dama da za ki yi amfani da naki baiwar wurin gwada mata ita ba komai bace a idonki. Idan har kin riƙe wannan abun da na faɗa miki babban makaminki ya zamo Allah. Shi za ki sa a gaba ya taimaka miki akan komai da za ki. Wallahi Khadija ni na faɗa miki za ki ji wannan matar ta dawo tana faɗin kin ƙwace mata miji ne da asiri ko wani abu. Yanzu akwai wata ƙawata 'yar Libya ce matar zan tura ku wurinta za ta baki training akan komai na rayuwa. Na riga da na mata magana akan matsalarki. Don haka ki daure ki ɗan yi squeezing ɗin kanki ki rage lokaci don ki samu ganawa da ita a kullum. Just 3 weeks ko 4 kawai ya isa ki haddace komai da kike so. Zan shiga Dubai zan haɗo miki duk wani abin da za ki buƙata. Maryam ta ce akwai wasu kayan latest da mijinta ya siyo mata a matsayin kayan lefe. Ta ce okay ku kwaso min su. Mu ba da ɗinkunan su a modern design su yi miki express masu kyau na gani na faɗa na jin ra'ayi. Ki gani idan baki haukata wannan matar da maƙarrabanta ba su ma su madan ɗin ai ba don Allah suke tare da ita ba. Abin hannunta da mijinku ke sakar mata ne suke kwaɗayi a wurinta. Dan bata san ciwon kanta ba sam. Yanzu abin da nake ƙara son ki da shi shine ki koyi dabara ta tanadin abin da kike samu daga gare shi ta yadda ke ma za ki iya gina kanki. Ki zauna da ƙafafunki ki kafu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.